Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam a Ghana ta ce 'yan cirani 42 ne 'yan asalin yankin yammacin Afirka aka kwaso daga Amurka zuwa ƙasar. An fara samun kwanciyar hankali a Madagascar bayan juyin mulkin da sojoji suka gudanar a ƙasar. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila za ta buɗe mashigar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar tare da ba da damar shigar da kayan agaji yankin na Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam a Ghana ta ce baƙin haure 'yan asalin yankin yammacin Afirka da Ghana ta karɓa daga Amurka a farkon watan Satumba a ƙarƙashin shirin shugaba Amurka Donald Trump sun kai 42. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A wata sanarwa, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Democracy Hub ta ce a rukuni uku aka taso ƙeyar waɗannan baƙin haure. Na farko a ranar 6 ga watan Satumba, na biyu ranar 19 ga Satumba, sai kuma waɗanda suka isa Ghana a ranar 13 ga watan Oktoban wannan shekarar. Bayan haka ne mahukuntan Ghana suka tura wasu daga cikin waɗannan baƙi zuwa ƙasashensu na asali, wasu kuma aka yasar da su a cikin wasu ƙasashe masu tasowa, kamar yadda lauyoyinsu suka bayyana ta cikin wata sanarwa ta daban. A watan da ya gabata, shugaban Ghana John Mahama ya sanar da cewa ƙasarsa ta amince ta karɓi bakin haure 'yan asalin yammacin Afirka daga Amurka a matsayin wani ɓangare na shirin shugaba Donald Trump na ta sakeyar bakin haure. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito cewa ya ga wasu takardu da ke nuna cewa ƙungiyar Democracy Hub ta shigar da kara kotu inda take neman a soke yarjejeniyar da Ghana ta kulla da Amurka akan karɓar bakin haure, tana mai cewa ba a yi ta bisa doron doka ba.
To a Kamaru kuwa, ma'aikatar tsaron cikin gidan ƙasar ce ta yi gargaɗi ga ɗan takara adawa na zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata, Issa Tchiroma Bakary, da ya guji furta kalaman da za su iya haddasa rikici a ƙasar. Sanarwar da ministan tsaron cikin gidan ƙasar Atanga Nji Paul ya sanya wa hannu ta yi kakkausar suka game da abin da ya kira da yunkurin karya doka a daidai lokacin da hukumomi ke ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓen da aka gudanar a ƙarshen mako. Sanarwar ta ƙara da cewa a nan gaba za a ɗauki matakan ladabtarwa kan tsohon minista Ciroma. A yau ne ɗalibai ke komawa makarantu a jamhuriyar Nijar don fara zangon karatu na shekarar 2025-2026 bayan dogon hutu na watanni 3. Sai dai ana ganin komawa makarantun na da tarin ƙalubale da ka iya dabaibaye tafiyar karatu a bana, da suka hada da rashin biyan malamai albashi a kan lokaci da kuma wasu jerin bukatu da ƙungiyoyin malaman ke jira daga gwamnati, kamar yadda za a ji a rahoton da Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana.
Ranar komawa karatu wata babbar sallah ce da ke haɗa ɗalibai da abokansu da kuma malamansu. Sai dai duk da wannan farin ciki da ake yi baya hana ganin ƙalubalen da ke gaban harkar ilimin baki ɗaya. Malam Idi Adamu, daraktan ilimi ne a jihar Damagaram, ya ce sun shirya tsab.
Kayan aiki mun yi tanadi, ministirkin ta ce a komi ya kammala, komi ya daidaita. Mai mu muna da abin da za mu fara da shi.
Duk da tarin matsalolin da suka addabi malaman makarantun, amma sun amince za su koma bakin aiki, kamar yadda Abdulrahman Kulibali, magatakardan Sinan a Zindar, ya shaida mana.
Alfarmar da ƙungiyoyin ƙwadago suke ba gwamnati na a yanzu a cikin matsalolin da gare mu za mu koma kama lakwal in Allah su. Haka za mu ci gaba da rashin albashi, haka za mu ci gaba da rashin hawa teburin shawara na a tattauna.
To kowane fata iyayen yara suke da shi kan komawa makarantar na bana mai cike da tarin ƙalubale? Alhaji Ya'u Mashalele shine shugaban ƙungiyar iyayen yara a jihar Zindar.
Abin da muke so uwaye su tsaya akan ɗiyansu. Daga an ce rentrée, kowa ya kama hanyar lakwal. Muna so mushina gaba ɗaya kowanne a rentrée ya zaman tona wurin aikin shi. Kuma na biyu, muna roƙon gwamnati ta tsakankanin su da su ta biya su. An biya su babu bashi, kaga aiki ya zama farilla.
Yanzu haka fatan da ake da shi game da komawa makarantar shine ɗorewar karatu duk da tarin matsalolin da ake tsammani. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da shiga tsakani kan yajin aikin gargaɗi da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta tsunduma Don cimma matsayar da za ta warware matsalolin da ɓangarorin malaman da kuma gwamnatin ƙasar suka daɗe suna fuskanta. Hakan da ya biyo bayan gabatar da ƙudurin gaggawa da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ya yi, inda ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakan da suka kamata don kaucewa fuskantar koma baya da yajin aikin malaman jami'o'in ke haifarwa a ɓangaren ilimi.